Bismillahir Rahmanir Rahim. Mutunci na kashi na 5. Ganin kamar raina mata hankali yake so ya yi sa cikin murya kamar za ta yi kuka ta ce, "Don Allah ka yadda." Shiru ya mata, gana aka yi suka ta zauna a ƙasa dirshan ta fara kukan shagwaba har da bubbuga ƙafa. Kamar ya shiga waya ya sace Amal haka yake ji a jikin shi, sai da ya ga da gaske take za ta yi kuka ya ce, "Sorry, shikenan, na yadda. Tashi to." Tashi ta zauna mai kyau ya ce, "Good girl, na yadda kin yi kewata. Mun yi magana da Abu, ya ce zai je samu baba su yi magana akan makarantar ki." Cikin jin daɗi ta ce, "To na gode ya Hafiz, Allah ya biya ka da gidan aljanna." Amin. Hira suka fara mai daɗi sun kashe ba dan sun gaji da jin muryar juna ba, sai dan kiran sallah da ake yi a masallaci. Amal yana kashewa ta ce, "Ina son ka sosai ya Hafiz." Sai a lokacin ta kula da Ummu ya bata mata jiki, tuno baki ta tana kallon jikin nata. Tashi ce ta koma toilet ta wanke jikinta. Yana katsewa fuskar shi cike da annashuwa ya ce, "Ashe baby Amal ta iya shagwaba haka? Har ta fara rikita min lissafi." Tashi ya wuce ɗakin mami, ganin tana zaune yasa ya ƙara wurinta ya zauna a gefen ta. Ta ce, "Hafiza, na ga kana cikin farin ciki ne." Hafiz ya ce, "Babu komi." Mami murmushin manya ce dan ta san Hafiz soyayya ce take ɗawainiya da zuciyar shi, kuma ba soyayya kowace mace bace ba face na Amal. Haka ne saka yarinya take ƙara shiga cikin zuciyarta. Ta ce, "Nuna min hotonta." Da mamaki ya kalli mami ya ce, "Wace?" Ta ce, "Wacce ta saka kamar murmushin nan." Kunya ya ji sosai sannan ya buɗe wayar shi ya nuna mata hoton Amal. Kai, masha Allah, sadakar ta kyakkyawa ce, tabarakallah. Murmushi ya kawai na jin daɗi. Mami ta ce, "Ga ta da haske, ga gashi, dan daga ganin goshinta za ta yi gashi." Bai ce komai ba saboda kunya. Mami ta ce, "Wannan ni da kaina zan je Dubai na haɗa mata lefe, sannan za mu yi gagarumin biki wanda duk garin Kano sai sun san ɗana ya yi aure. Ga amaryar kyakkyawa ta nunawa a duniya. Ai kai kam ka zo duniya da sa'arka." Hafiz ya kamar ya tashi ya tsalle tsabar farin cikin da yake ciki. Amma bai nuna hakan ba, sai murmushi da yake. Mami ta ce, "Kai ƙoƙari ta fara zuwa school ɗin nan saboda ta ɗan ƙara wayewa, ka ji ko?" Ya ce, "To mami, ranar Monday ma nake so ta fara zuwa." Mami ta ce, "Masha Allah, yanzu zan hau online an jima na duba wasu kayayyaki wanda za a zuba su duka a cikin lefen." Godiya yau mami sannan ya tashi ya koma ɗakin shi. Shiri ya da uniform nashi na doctor, sai da yawa 'yan gida sallama kafin ya wuce. Ya wuce zuwa Hafiz Special Hospital wanda asibiti yake mallakin shi ne. Yana fakin mutane suka fara miƙa mishi gaisuwa, tsayawa suka gaisa cikin mutunci kafin ya wuce ofis ɗin shi. Bai daɗe a ofis ɗin ba ya fara zagayawa yana duba marasa lafiya da suke kwance a ɗakunan su. Kowa na wurin gaishe shi yake yi. Sakin fuska domin shi idan yana cikin patient ɗin shi farin ciki yake yi, ko babu komai zaka ƙara imani. Idan kana zuwa asibiti zaka gode wa Allah da lafiyar da ya baka. Cikin tausayi suka ce, "Haka ne, Allah ya kyautata farkon mu da ƙarshen mu." Ya ce, "Amin." To kwana biyu tana ɗan farin ciki domin Hafiz baya barinta cikin damuwa. Yau tana zaune a ɗaki baba ya kira ta ya ce, Hafiz sun yi magana, ya ce zai kai ta makaranta. A nashi bai so hakan ba, ya fi so a bari sai idan ya aure ta. Amma mahaifin Hafiz ya ce sam sai ta fara zuwa, saboda haka da ɓata lokaci. Gani haka ya saka ya yarda, ya ce, "To babu matsala, Allah ya shige mana gaba. Yanzu gobe ki shirya, Hafiz zai zo sai ku je ku yi rajista ko? Maganar da zan yi miki kamar kullum ne shine ki riƙe mutuncinki. Kin ga waɗannan mutanen sun so ki sosai, saboda haka ke ba ki ƙoƙari ki ga kin kama darajar ki, sannan kuma ki ba su tasu darajar." Sanar da kai ta ƙasa sai da ya gama ta ce, "To baba, na gode. Tashi ki je, Allah ya miki albarka, sannan Allah ya ji kan mahaifiyarki." A hankali ta ce amin, cikin zuciyarta ko cewa ta, sannan Allah ya bayyana min yayana Muktar. Miƙewa ta wuce ɗakin ta, zama ta a gefen katifar, sannan ta ɗau wayar da ya bata tana dannawa ba tare da ta san inda take shiga ba. Ta rasa wace irin ƙwaƙwalwa ce da ita, san bata gane abu da wuri. Da dare Hafiz ya kira ta ya kuma ce da mata cewa za su je rajista gobe a Ka'ab bin Malik School. Makaranta ne mai haɗe da Islamiyya. Murna ta yi sosai sannan ta yi mishi godiya. Cewa ki daina gode ma ni ne da godiya. Da Allah ya haɗa ni da mace kyakkyawa kuma mai kamun kai kamar ki. Shiru ta bata ce komai ba, ya dai dan jata da shi, daga nan ta buɗe baki za ta fara mishi surutu. Shiru kawai ya lumshe idanu yana sauraron zazzakan muryarta. Bai dawo hayyacin shi ba sai da shi ta ce, "Kai fa." Da sauri ya ce, "Ni me?" Turo baki ta aran ta ce, "Bai ji ni ba ne ba ko me?" Ya ƙara cewa, "Ni fa mai baby Amal?" Ta ce, "Kai ma kana so?" Ya ce, "Me nake so?" Daɗa cuno baki ta, wato duk surutun da take ma baya jin ta. Ya ce, "Sorry prince, na ɗan shagala ne da tunanin ki. Me yake tambaya ta?" Ta ce, "Cewa ne kai ma kana son karatun littafi?" Murmushi ya sannan ce, "Ni kuma namiji mai haɗa da karatun littafi? Wani ai sai ku mata, gara da ma na ga wani a hannun ranar ma da na ga wani a hannun Abida sunan shi Amanna, na karanta har ƙarshe saboda kishin mata. Yayi daɗi sosai. Daga kan shi ban ƙara karanta littafi ba." Cikin sakin fuska ta ce, "Ni ma ai na karanta Amana na Jamila Umar Tanko." Ya ce, "Ina na sani?" Hira suka sosai sai da ta fara jin bacci kafin ya ce, Good night, have a nice dream of me. Murmushi ta da bata ji me ya ce ba, amma ta fahimci inda zancen ya dosa. Katse waye nan ta yi addu'a ta fara bacci. Shi ma addu'a yayi sannan ya fara bacci da niyyar gobe da safe zai je shi gidansa ya je ya yi mata rajista. Wannan kenan. To a shegari Hafiz ne ya zo da sassafe ya shiga har ɗakin baba ya je suka gaisa sosai. Kafin ya fito ya hango mama tsakar gida tana gyara shinkafa. Durƙusawa ya har ƙasa ya ce, "Ina kwana, mama?" Bata kalle shi ba ta ce, "Mun tashi lafiya?" Miƙewa ta za ta bar wurin ya ce, "Lafiya ƙalau." Hannu ya sa aljihu ya ciro wasu kuɗaɗe 500 500 ne sabbi ya ajiye mata ya ce, "A yi haƙuri." Ganin kuɗi ya sa ta ji kamar ta zauna. Kujerar da ta tashi a kai ta miƙa mishi ta ce, "Ga wuri ka durƙusa a kan ƙafarka ka zauna don Allah. Ya sa Alhaji da Hajiya?" Ya ce lafiyarsu ƙalau. Cikin sakin fuska ta ce, "A gaida min su." Da ƙarfi ta ce, "Ke Amal, me yake har yanzu a cikin ɗaki ne? Ko baki san ana ta jiran ki ba ne ba?" Amal ce ta fito da ɗan gudun ta hannunta riƙe da hijabi, ga wayarta a hannunta. Babu shiri da ma ta fito. Zuba mata idanun shi tana kallon yadda yana kallon yadda ta yi kyawu cikin diresin ɗin. Ba wani kaya mai tsada ba ne ba, amma ya karɓi jikinta sosai domin rigar baki da adon duwatsu a jikin shi. Sai ta ɗaura kanta da bakin ɗan kwali, foda ta shafa da lip balm wanda ya sa bakinta sheƙi da kuma fuskarta ya ƙara haske. Tana ganin shi ta sakar mishi murmushi, shi ma mayar mata ya tare da ɗauke kanshi. Miƙewa ya ce, "Mama, sai an jima." Cikin jin daɗi da murna ta ga kuɗi ta fara tura Amal. Ta ce, "Ki bi shi mana, kusa kin ɓata mishi lokaci." Amal hanyar fita ta nufa, baba ya ce, "Hijabinta." Kallon hijabin ta sannan ta sa ta ce, "Na tafi." Ya ce, "A da lafiya, ki kula da kanki, ki kama mutuncinki." Ta ce, "Insha Allah." Da sauri ta je wurin shi ta buɗe motar shiga ta tana murmushi ta ce, "Ina kwana ya Hafiz?" Kwantar da kai a jikin seat ɗin sannan ya zuba mata wannan idanun nashi da ba ta iya jure kallon su. Wasa ta fara da yatsun hannunta, ya kalle ta sosai yana kallon yadda take wasa da hannun nata. A hankali ta kuma cewa, "Ina kwana?" Still bai magana ba kuma bai daina kallon nata ba. Baki ta ɗan turo ta ce, "Ka daina kallo na." Sai a sannan ya ce, "Idan ban kalle ki ba, wa kike so na kalla?" Ta yi shiru, kunna motar ya ɗauki hanya sai da suka nisa kafin ya ce, "Kin tashi lafiya?" Ta ce, "Lafiya ƙalau." Shiru motar ya gani an yi shiru ya sa ya kunna ya connecting wayar shi da rediyo ɗin cikin motar ya kunna waƙar Umar M. Sharif wanda yake cewa, "Na gama zaɓi na, ku yi murna dangi na. Da so samu nan yanzu mu karkare da ke, in yi aure na ƙosa, in ba ke ba na fasa. Ni katako ke ƙusa, son ki a raina kin cusa, kyakkyawa ce na dace ta sace zuciyata." Bin waƙa yake kamar shi ne rera, kallon shi take tana dariya dan ba ƙaramin burge ta ba. Gan tana kallon shi yasa Hafiz rage volume sannan ya kashe mata ido ya ce, "Lafiya ƴan mata, na ga kina ta kallo na." Kawar da kai ta bata ce komai ba, hannu ya saka a kwantaccen suma kanshi wanda ya sha gyara sosai sannan ya ce, "Gashi na yake kallo dan ya fi naki tsawo ko? Ko dai sajen fuska ta yake kallo saboda yayin da yake da kyawu ko?" Bata mishi magana ba har yanzu sai dai murmushi da take. Ya ce, "Na gano ki, cewa kike da rasa wannan kyakkyawan saurayin gara na faɗa rijiya ko?" Juyawa ta fara dariya sosai har da toshe baki. Kallon take domin bai taɓa ganin wacce dariya yake ƙara wa kyawu sosai kamar ta ba, musamman da gefen kumatun da suke lotsa ba. Ga fararen haƙoranta da suka bayyana, sai ƙananan lips ɗinta da suke ta shining. Ga dogayen yatsunta farare ƙatƙat take da su tana rufe baki da shi. Sai ta dariya mai isar ta kafin ta ce, "Kai ɗin nan baƙi ɗin nan har zan faɗa rijiya?" Cikin wasa ta yi magana, shi ma da wasa ya ce, "Ai baƙi sai da fara, fari kuma sai da baƙa." Dariya suka yi su duka. A bakin makarantar ya tsaya ya fakin, fita ya buɗe mata ta fito fuska a sake saboda daɗin za ta je school. Da gate man na school ɗin suka gaisa kafin suka shiga ciki. Office na headmaster suka je, bayan sun gaisa mishi bayanin cewa rajista suka zo yi. Sai da aka mata passport sannan ya cike mata form na aka bata JSS3. Bayan an kammala komai headmaster ya ce a kai ta class. Tare da Hafiz aka je aka nuna mata class ɗinta. Ganin mutane da yawa a class ɗin yasa ta fara jin jikinta yayi sanyi. Ba ta son cikin mutane ko kaɗan. Fahimtar hakan da Hafiz ya sa ya matso kusa da ita ya riƙo hannunta. Ɗago kai ta kalle shi ce, "Kada ki ji tsoro, ki sa a ranki ke kaɗai ce a cikin class ɗin nan." Shiga da ita sannan ya ajiye ta a bencin kusa da wata yarinya wacce ya ga kamar ba za ta fiye surutu ba. Yadda malamin class ɗin ya kafin ya juya ya tafi, bai jima ba ya dawo ya kirawo ta. Fitowa ta ya ciro kuɗi ya bata sannan ya ce, "Ni kam ana nema na a asibiti, gashi zan zo na ɗauke ki idan kun tashi." A hankali ta ce, "Na gode." Sai da ya juya zai tafi ta ce, "Ya Hafiz." Juyowa ya ɗaga mata gira ta ce, "Zan bi ka." Idanun ta fal da hawaye ta yi magana. "Kai Amal, sai ka ce yarinya." Matsowa wurin ta yi sannan ya riƙo hannunta yana murzawa ya ce, "Kalle ni nan." Kallon shi ya ce, "Haka kike so ki zama mai ilimi ɗin?" Ta yi shiru. Ya ce, "Idan baki karatu ba, ba za ki san me duniya take ciki ba. Karatu yana taimakawa rayuwar mutum, musamman idan ya mace ta yi karatu. Kwantar da hankalinki, su ma 'yan ajin naku da haka suka saba, kin ji?"
Gyaɗa kai ta ya ce, "Yawwa baby Amal, yi min murmushi." Dariya ta kaɗan ya ce, "Good girl, to tafi class." Koma class ɗin ta zauna ran ta fes. To aka ne ta fara zuwa school ɗin. Yanzu kam ta ɗinka uniform, wando ne ruwan ganye, sai farar riga daidai gwiwa da kuma hijabi shi ma ruwan ganye. Jaka baki da takalmi sneaker baki Hafiz ya siya mata. Rayuwarta ya fara mata daɗi yanzu. Duk da tana cikin baƙin ciki wani lokacin, amma kyautatawan da Hafiz yake mata yana sa ta ji daɗi a cikin zuciyarta. Gidan su Hafiz sun shigo sun yi gaisuwa, sannan sun nemi izinin aurenta a wurin mahaifinta. Yanzu magana ya zauna, ana zance ranar kawo sadaki da kuma sa ranar aure ne. Shakuwa mai yawa ne yake shiga tsakaninta da Hafiz. Sun shaƙu sosai matuƙa. Abida da Fatima ma sun saba da ita sosai, domin yanzu har gidansu suna zuwa, kuma suna waya sosai, sannan suna chatting, duk da sun girme mata, amma kuma suna kiranta da Anti Amal. Tun tana roƙewa ba ta amsa ta fara ce musu su daina kiranta da anti. Ki suka har sai da ta fara amsawa. A ɓangaren Aisha, wato mama, tana jin baƙin cikin abin da yake faruwa, amma babu yadda ta iya saboda baba ya mata iyaka da aure da auren. Gashi yanzu asirinta ya daina kama shi baki ɗaya, bata jin daɗi. A fuska ne kawai take nunawa, amma a zuciyarta ba haka ba ne ba. Amal ta yi sabbin ƙawaye a school ɗin da suka saba sosai, musamman ƙawarta Farida, wacce take da hankali sosai. Tana zuwa gidan su Farida saboda iyayenta suna da mutunci, kuma ko da abinci Farida za ta zo da shi cikin school ɗin, to a gefe sai ta zo da na Amal. Sai ta ce, "Ga naki," in ji mama. Haka ne yasa Amal shakuwa da Farida sosai, wanda har idan sun zauna da Hafiz kullum sai ta mishi maganar Farida. Yau ma kamar kullum, bayan an tashi daga school sun fito tare da Farida suna hira. Dariya Amal take yi, ita ma Farida haka, saboda wandon wani dan class nasu ya yage. Amal da tana da tsoro, amma bata kin yin dariya. An goshi a cikin mota yana jiran ta. Da sauri ta ja hannun Farida suka ƙarasa wurin shi. Ganin ta saka ya saki murmushi, buɗe mata ta ce, "Ya Hafiz." Ya ce, "Yes baby Amal." Dariya ta ce, "Kai ne a nan?" Ya ce, "Yau free nake, shi sanya na cewa direba ya huta, yau ni zan zo na ɗauki matata." Dariya ta kuma yi, fararen haƙoran da suka bayyana. Nuna Farida ta yi za ta yi magana, ya ce, "Wannan ita ce Farida?" Da mamaki ta wani ido jin ya faɗi abin da take niyyar faɗa. Ya ɗaga mata gida ya ce, "Ya na sa abin da yake zuciyarki ai." Farida ce ta ƙaraso ta ce, "Ina wuni?" Ya ce, "Mun yi ni lafiya?" Ta ce, "Lafiya ƙalau. Ya karatu, ya su mama?" "Suna lafiya." Sai suka gama gaisa ya ce, "Yau Allah ya haɗa ni da best friend na matata kullum Farida, sai yau Allah ya haɗa mu da ke." Dariya Farida ta ce, "Ni ma kullum ana ban labarin ya Hafiz, sai yau Allah ya haɗa mu." Cikin sakin fuska suka kyakkyawar gaisawa. Ta ce, "To bestie, ni kam zan shiga na pep, sai gobe ko." Amal ta ce, "Ki zo ya sauke ki a gida mana." Ta ce, "A'a wallahi zan tafi." Hafiz ta ce, "La la la, ai ba zai yi ba, dole ne yau mu sauke ki a gida kafin mu wuce." Da dai ta yadda ta shiga motar. Amal ce a gaba, shi kuma a mazaunin direba, Farida kuma a baya. Gida suke sosai kamar da masu saba. Da kwatance suka iso gidan su Farida. Ajiye ta suka yi, sannan ta yi godiya, wucewa suka yi zuwa gidan su Amal ɗin. A hanya ya ce, "Kin san me?" Ta ce, "A'a, sai ka faɗa." Ya ce, "Ranar Friday Abu zai kawo sadaki, daga nan sai a sa rana." Cikin murna ta ce, "Gaskiya na ji daɗi." Da wasa ya ce, "Kina yarinya yanzu zaki yi aure?" Rufe fuska ta ce, "Ni ba yarinya bace ba." Kallon ta daga sama har ƙasa, a ran ce, "Yarinya ce da jikin manyan ƴan mata." A fili kuma ya ce, "Yarinya ce mana, shekarun ki fa 17 fa. Sai June za ki shiga 18." Turo baki da ta ce, "Ni dai ba yarinya bace ba." Kawar da magana ya ce, "Yauwa, wani irin fenti za a miki a gidanki?" Waro da ta ce, "Gidana?" Ya ce, "Eh, gidan da za mu zauna idan mun yi aure mu biyu da ke." Rufe fuska ta alamar kunya. Ya murmushi, ya ciro wayar shi, hoton wani gida ya nuna mata, ya ce, "Ga gidan, sai dai fenti ne ba a yi ba, kuma na fi son ki faɗa min favorite color ɗinki." Kallon gidan ta ganin kamar ba a nan Najeriya ba ne, me yasa ta ce, "A ƙasar waje ne wannan wurin?" Ya ce, "A'a, kina son zama a ƙasar wajen ne?" Ta ce, "A'a, na ga gidan ne kamar dai a ƙasar waje." Murmushi ya ce, "A Abuja gidan yake, a can za mu zauna saboda aiki na." Ta ce, "Ni gaskiya ba zan iya zama a wannan katuwar gidan ba, sai ka kama min haya mai ɗaki ɗaya da kicin ɗaya, sai kuma ɗakin ka, wannan gidan ya yi girma sosai." Dariya sosai kafin ya ce, "Ai ɗaki ɗaya za mu zauna." Waro ido ta ce, "A'a, ni kam dai." Karɓo wayayye dan ya san idan ya biye ta ba za ta faɗi komai ba sai shirme. Ya rasa me yasa Amal bata da wayo kamar ƙaramar yarinya duk da tana school. Amal kuwa ta ɓangaren ta ta san kawai zuwa school ɗin take dan ba ta gane komai. Ko da ta sa hankali ta koya ba ta iyawa. Iya kyawun ne kawai, babu ƙwaƙwalwa. Sai da suka iso ya ajiye ta, sannan ya ce, "Baby Amal, I love you." Ta ce, "Love you too." Murmushi yayi jin ta fara koyon magana da Turanci. Ta ce, "Have a nice day." Wani ido ya ce, "Me kika ce?" Dariya ta da gudu ta shige. Daɗi ya ji dan ta fara koyon wasu abubuwa, ran shi sai bar unguwar. Wannan kenan. Nabil Muhammad mai lafiya, mun amince da buƙatar ka na haɗa hannun jari da mu, cewar Mrs. Gar, mutumin da yake da kamfani a Egypt.
Wanda ya amsa gayyatar Nabil. Hawayen da suka tare idanun Nabil, abinda bai taɓa yi ba kenan. Yau ba ƙaramin daɗi ya ji ba. Jin Mrs. Gan ya yadda za su haɗa hannun jari. Tashi ya rungume shi sannan ya godiya Miss Gan cikin harshen Turanci ya ce, "Sai dai ina da sharaɗi kuma." Nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir
Jama'a, albishirinku, ina masu amfani da yanar gizo? To ga application na sayan data mai sauƙi, Kankana D Data. Ga sauƙin amfani, ga sauƙin farashi da kuma samar da ingantacciyar data mai ƙarfin gaske. Kankana D Data application ya sha daban da saura, domin ko suna sai da 1 gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data kan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.